Jama'a, assalamu alaikum. Wani abin mamaki na gani kwanan baya, aka riƙa yawo da wani bidiyo na wani mutum ko ƙasar Kenya ne, wani bature ya nuna cewa za ka iya samun lantarki daga iccen zogale, wato moringa. Na san mutane da yawa za su yi tunanin ƙarya ne, ba gaskiya ba ne ba. Ni ma kaina ina cikin waɗanda suka ɗauka cewa ba gaskiya ba ne. To amma dai yau da safen nan sai na ga wani mutum daga Enugu, shi ma ya tabbatar da maganar cewar lallai lallai haka ne, za a iya samun lantarki daga itace. Dan shi sai ma ya zarta maganar zogala. Ya nuna itatuwa kusan guda huɗu zuwa biyar, dukkansu ya ce za a iya samun ma lantarki a jikin nasu. Ya yi amfani da wuƙa ya karta jikin itatuwan nan, ya kuma nemo ƙwai, wato rechargeable lamp ko rechargeable bulb, ya yi amfani da shi ya samu wutar. Ganin haka ya sa ni ce to bari in tabbatar da wannan magana, shin haka take ko kuwa ƙarya ne. Da yake cikin gidana akwai ice, ni ma na karta, na samu wuƙa na karta jikin icen nan, na ɗauko rechargeable lamp, rechargeable bulb, na gwada, kuma Allah cikin ikon shi ya sa ga wannan wuta muna gani ta samu kamar yadda za ku gani a yanzu. Wannan ice ne na mutane sukan kira shi icen zaitun, wasu kuma na ji suna kiran shi black currant. A cikin gidana yake, na karta a nan kuma na ɗauko ƙwai, na ce bari in jarraba in ga shin da gaske ne wutar nan za ta iya samuwa. Na sanya, kamar yadda kuke gani, gashi lantarki ya samu. Saboda haka ina ganin Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo mana wani sauƙi da za mu yi amfana da shi, da wani ilimi wanda a da ƙila ba mu san shi ba, amma ga shi ya zo kuma a daidai lokacin da ake ta tunanin cewa za a ƙara kuɗaɗen wutar lantarki a wannan ƙasa tamu. A daidai wannan lokaci Allah cikin rahamar shi kuma ya kawo mana sauƙi a cikin gidajenmu. Babu ko shakka sauƙi ya zo. Jama'a, ya rage namu kuma yanzu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.